أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن القطب المكتوم والخاتم المحمدي المعلوم سيدي ومولاي أحمد بن محمد بن سالم التجاني، وعن خليفته ووارث سيره مولانا الشيخ إبراهيم نياس رضي الله تعالى عنه، وعن سائر خلفائهم أجمعين. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a wannan saha ta Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wadda a cikinta muke kawo abubuwa na amsoshin Maulana Shehu Tijjani da zantukansa cikin Alkur'ani da hadisi da kuma ilimi mai zurfi na sufanci. A yau ma wannan rana za mu ɗora daga abin da muka fara a jiya, wanda a jiya mun fara magana, mun tsaya a kan tambaya da ake tambayar Shehu Tijjani game da wasu abubuwa na muridi wanda tsakaninsa da shehi. To kuma yau za mu ɗora a kansa. Shehu Aliyu Harazimi yana cewa wasu altu na tambayi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, nake cewa sadatuna, ya shugabanninmu, kad ashkalat umurun, wasu lamura sun mana iskali, ba ma gane wasu. Wani ridu min Allah, muna nema daga Allah, thumma min kamali fadlikum, sannan daga cikin cika falalarku, an tubayyinu lana ma zahara lakum minha, ku bayyana mana me kuke gani game da wannan masalolin na alakar muridi da shehinsa. Ma hadhihi al-anwar al-mushrif mushriqa, game da wasu hasake da suke yin walƙawa an ahlul bidayat, daga ahlul bidayat, su ne ma da wanda ya fara tafiya, ya fara sairi a cikin Allah subhanahu wataala fi dariqi, a wannan hanya ta dariqa. Hal hiya anwarun azaliya, wannan hasaken azaliyai ne, fi kulli mu'minin, cikin kowane mumini, yukshafu lahu an hawa ne, ko duk wani mumini yana shiga ana yanke masa su ne, ko kuwa bisa babin tauba? Saboda dama kamar yadda muka sani, maqamin taubata shine makami na farko, ko wanda Allah yake cewa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna. To duk mu'minai suka fara shiga maslaki na tuba, za a fara musu wannan ishraqin na wannan hasken na Allah subhanahu wataala, ko kuwa an la tushriqu illa inda tamakkun alqalbi, ko wannan hasaki ba sa walƙawa a zuciyar muridi sai lokacin da imani ta makana ya samu gurin zama min al-iman a cikin zuciyarsa, ko wa ma yu'attilu, da kuma menene ike lalata nural basira, ta hasken basira, an shuhudul minna, game da ganin baiwa ta Ubangiji, shuhudi na baiwa. Wa ma yakunu al-mashrub min ta'ami, ko an ta'ami bardin rida, wani abin sha ne yake zuwa daga dangane da abin ɗanɗano na yarda na Ubangiji subhanahu wataala, bima yaf'alu al-mahbub, da abin da yake aikata da masoyi. Wa ma yahulul yujawilul marid fil mulki, menene yake jujjuya da muridi a cikin mulki, anil akwan zulmaniya, game da kaunu ta zulmani ga baki ɗaya, ta duhu kenan. Wa bima yahulul fil malakuti, da me yajulu, da me kuma yake jujjuya shi a cikin malakuti. Hal bil ilmi, shin da bil ulumi, da ilmai ne, an bil mafhumi ko bil fuhumi, ko da fahimce fahimce? Akwai bambanci tsakanin al ilmu wal fuhumu. Al ilmu wani abu ne na ilimi ka'ini ta sabiti, amma fuhumu wani abu ne za a faɗe shi ka fahimto shi haka bil maqul, bil da hankali. Halil aqal majalin fi zalika, shin akwai hankali majali, hankali yana da majali a wannan abubuwa ko kuwa? Wa halil ulumi idrakin, sun ilimi yana idrakin ta haƙiƙi ko alladhi salaka inda alqawmi, wanda ake bin sa, ko sulika ake bin sa, inda alqawmi, a wajen sufaye. Wa halil lil fuhumi idrakun, shin mafhumi yana da idraki ko lil alamil asna, ga alam duniya, ko a ce alam wadda take mai haske mai ɗaukaka. Wa ma qamaru tauhidi, kuma sannan aka tambaye shi jani menene watan nan na tauhidi, alladhi huwa mustamiddun min shamsil ma'arifi, wanda yake yin samun madadi daga ranan nan ta ma'arifa. Wa ma riyahu saba, sannan me ake cewa riyahu saba a cikin sufanci, allati ta shigo fil arwa, wadda take ɗaukan ainihin ruhi ta tafi da shi cikin soyayya. Wa hal hiya ala yadi shaykh, shin wannan tana hannun shehi ne ko tana hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Wato wannan fuska da ake wa muridi a cikin halara. Hal shehu dalun ala Allah bi maqali, shin shehi yana shiryar da muridi ne zuwa ga Allah ta hanyar zancensa, ko ba ala Allah bi af'ali, ko da ayyukansa? Am lahu quwwatan, ko yana da wani ƙarfi, wa asrarun, da wani asrari shi shehi kenan, da zai iya jan ruhin bawa, ruhin muridinsa ila hadratul kursiya? Wa ma ya yi taqadu fi shehi, Me za a iya kudircewa a cikin lamarin shi? Hal huwa mazharun lil haqaiqi, shi mazhari ne na haƙiƙa, allati la tadriku al uqul, da hankali da fahimta ba sa zuwan sa, ko kuma shi mai hukunci ne, mai hakimi ne, wato kamar mai sarauta ne akan ruhi ko alan nufusi, lituqawi al arwah, domin ta karfafu wannan ruhin zuwa halara kenan. Am huwa qutul arwah, ko kuma shine ma abincin ruhin domin ta karɓa min alwaridati, daga waridati daga Allah subhanahu wataala, ma ta diko abin da za ta iya, ko kuma shi khalifa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake isar da sako ko wanda na baɗini, ko daga siraransa na baɗini, wanda ba wanda zai iya riskan wannan abin da ilimin zahiri. Idan haka ne, shi yana shiryawa zuwa ga Allah ne, ko wa galibin alaihi hissu, kuma ga hissu yaron jaye shi, fa laysa lil qulubi an tarqa fi mawadila. To ta yaya zuciya za ta dinga ɗauka kuma a mawadi'u na arwahu? To ganan jerin tambayoyi ne ake ta jero shi jani. Ta ƙarshe na cewa shin shehi yana da tasrifi akan ruhi ko kuma barzakhul arwahi fakat, ma'ana ruhi tun a yanzu, ko kuma a barzakhul arwahi kawai yake da tasrifi ila an yi bulugal muridi? Sai ma'ana idan ka san a duniya muridi yana tafiya, shehi yana tafiya da muridi, sannan idan ya kai wata gaci da ake kira barzakhul arwahi, yanda matattara arwahu sun kai yanda suka kai, to shehin zai ci gaba da tafiya da wannan ruhin ko kuwa ba zai ci gaba da tafiya da shi ba? Amla ko bayan amla yan fasi ma'anahu, ma'ana amla yan fasi ma'anahu abadan, ko ba zai rabu da ruhin muridinsa ba har abada tun da ya zama muridinsa. Wasu alu an ahwa da shehi, da tambayan ma da aka yi Shehu Tijjani game da halin shehi, me yasa fi kaunihi tarata yujma ala nafsihi, ake jam'in sa akan kin kansa, ake tattara shi akan kin kansa, kuma a tara shi akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wata rayin kuma a tara akan Allah subhanahu wataala. Kullu zalika mudrajin fi sifati amala, a cikin siffarsa ne wannan zuwa dai ƙarshe. Shehu Tijjani sai fara ba amdan sa yake cewa ilam, ka sani, aljawabu wallahi wal muwaffiq lis ka sani cewa annal anwar, cewa su hasake na Ubangiji subhanahu wataala, su hasake da suke ishraqi akan zuciyar muridi, laysat azaliyatan, ba matabbaciya bace, ba azala bace, ba ta azal bace, bal hiya makhluqatan, an halicce ta ne ta anisan min Allah, domin ta ɗebe kewa, ta ɗebe hasu daga Allah subhanahu wataala ga mu 'yan ɗariƙa masu sayi. Saboda haka za a iya samun mutum na hasken an halicce shi, ba wai abu ne da ya zo daga azal ba, halara ta azaliyar Ubangiji subhanahu wataala, amma shi ma makhluki ne domin ya ɗauki ma a matsayinka na ɗan ɗariƙa, ya ɗauki maka washa, ya ɗauke maka wannan abin daga ainihin hasu. Walaysat lazimatan, ba ta lazimtan li kulli salikin, ga duk wani saliki a ce sai ta shige shi, wala fi kulli maqamin, sanan ba a kowane maqami yake samun ta ba, wala fi kulli halin, kowane hali, wala fi kulli tawjihin, ko kuma a cikin kowane fuskanta da bawaye. Faqad taqa'u, za ta iya zuwa, wa qalla taqa'u, ba lallai ta afku ba kuma. Wa qawluhu, faɗin sa kuma, yu'addilu nural basirati, yana bata hasken basira game da shuhudin minna. Amsa wannan shine ita minna, wato baiwa ta Ubangiji, shine nurul ata'il bariz, hasken nan da Allah yake ba muridi mai bayyana daga halara, almuthiru lil minahi, wanda yake taso da baye-baye, alwarida, wanda suke zuwa, min khaza'in al-asma'i, daga taskokin sammai sunaye, wasu fatar sufofi, min mastabadda, wanda Allah shi kadai shine ya keɓantu da wannan. La tattasul bihi anwarul basairi, a hasaken nan na basira ba ta ittisali da shi hatta ya rahu iyanan, sai ya gan shi a zahiri. Wa inna ma tural basair, sai dai ana ganin basirori ne da abin da ya fito min alminahi fakat, daga wannan bayewaki. Wa amma zalika nurul warid, amma haske da yake zuwa daga halara ta Ubangiji, almusiru lil minahi, wanda yake taso da baye baye, fa inna ma zalika maddatan, ita min maddatul mashi'atul ilahiyya, madda ce ta mashi'a ta Ubangiji. In ba Allah subhanahu wataala ba, ba wani wanda zai baka wannan. Wa huwa min al-kunuz allati istabadda al, shi yasa ya ce ita da cikin taskokin da Allah ya istibdadi akan ta, ma'ana ya riƙe ta, shi kadai ne yake da iko akan ta da ilimin ta. Fala yaqdiru alaiha ahadun, ba wani ɗaya da ko ya tsale alaiha ahadun, ba zai tsinkayar da wani akan ta ba. Amma yakan iya kashafinta ga sashen hasawa kawai domin su ganta a keɓance. Wannan baya baya kenan. Wa qawluhu, faɗin mai tambaya da yake cewa menene abin sha ko game da da'amu bardin rida, wato ɗanɗanon nan na sanyin yarda, bima ya fa'al mahu, da ake abin da ake aikata da masoyi. Amsa wannan shine abin da mashru annal mashruba, abin da abin shan ruhi, abin shan nan na yadda, shine talazzuzu sahibi, shine ma abocin sa ya dinga jin talazzuzi, jin daɗi, Bil ma'adibi, aha, da abubuwa na wahala, na halaka, wal mahaliki, da halaka. Ma'atib da mahalik kusan abu ɗaya ne. Wa fada'ihil masaibi, da abubuwa masu tsanani na musiba. Talazzuzan, jin daɗi, masu latazzul baligi algayata fil ju'i, kamar mutumin da ya kai matuƙa cikin jin yunwa sai a kawo masa abinci mai kyau. To haka idan mutum ya kai matsayi na yarda, maƙamin rida kenan, to haka zai dinga jin daɗin musibu da suke zuwa ubangijinsa. Kamar yadda na faɗa a karatunmu na baya ko da shi Ibrahim ta idza kanat al aqdaru min malikil mulki fa sayyana indi ma yusiru wa ma yubki. To makami ne na yarda, makami ne na idan mutum ya kai wannan, to ba shi da wani abu da zai yi wa Allah subhanahu wata'ala dan yayi wani abu. Kuma kamar yadda za a baka ruwan sanyi kana tsananin jin ƙishirwa a sahara ka je ka ji daɗi, haka za a bashi musiba ya kwankwada kuma ya gode Allah ya ce kai alhamdulillah daɗi. To shine ma'anar mashrub an ɗa'ami bardin rida, daga ɗanɗanan nan na sanyin yarda, bima yaf'alul mahbubu, da abin da shi masoyinka ya aiki aikata maka, shine Allah subhanahu wata'ala. To shine abin da yake nufi a nan. Walaysa hadha min ta'ammul al-abdi, ce amma fa yin wannan, samun wannan mashrubi, mutum ya sha wannan abin yadda duk masifar da aka zo masa ya dinga jin daɗin ta kamar jin daɗin ruwan sanyi. To ba kowane, ba wai aikin bawa ne yake bashi ba, ta'ammul al-abdi, wala hilatan lahu, ba kuma ta dabara ce take sa mutum ya kai wannan mukamin ba. Inna ma huwa mahdu mawhibatin. Shi Tijani ce tsantsar baiwa ce min mawahibil haqqi, daga mawahibu na Allah subhanahu wataala, wato baye bayansa da yake ba man ya sha'u bi fadlihi, da falalarsa. Wa qad yantahi bihi talazzuz, jin daɗi yana yankewa, yana kaiwa ga mutum bizalika, da wannan, hatta yunsiyahul ihsas, har sai ya ji baya jin ihsasi, baya jin wani. In an ce ihsas shine sensitive, kamar yanzu nan da na taba jikina ina ji. To akwai lokacin da mutum ya kai tsananin ɗamun riba, to baya jin wannan. In za a iya tunawa a littafin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu na Kashiful Ilbasi, ya kawo a cikin wani shafi, ya kawo bayanan waliyan Allah da aka dinga azabtar da su, aka dinga azabtar da su, amma suna jin daɗi. Ya kawo maganganun irin su Shibili, su waye, wanda da wanda aka zo ana ƙona shi yana murmushi yana jin daɗi, da wanda aka dinga yankan naman sa yana jin daɗi yana murmushi. To ya ɗanɗana ko ɗa'amur rida ko kuma bardu ɗa'amu bardin rida, ɗanɗanon sanyin yadda da Allah subhanahu wataala. A ƙur'ani ma Allah ya ka irin wannan ko in ka duba azabar da Allah yake faɗa a cikin wannan Asiya matar Fir'auna ko wa Maryam ibnat Ibrahim allati asana farja fa nafakna fi min saddaqat min kalimati rabbiha wa kitabi wa kanat min alqanitin ɗin nan. In ka duba duk kisoshin da masu tafsiri suka kawo a nan cewa Fir'auna ya sa an sa wa Asiya turaku guda huɗu, aka kafe ta a garjin rana na Sahara. To amma wannan lokacin masu tafsiri da aka ji suna cewa idan masu kula da ita suka kauce, sai mala'ika Jibril ya zo ya mata inuwa da fuka-fukansa, sai ta dinga jin inuwa daga aljanna. To wannan duk zahiri ne, a baɗini kallo ma take, ba aljanna take kallo ba. Kamar yadda kuma aka yi wa muminu ali fir'auna ko da yake cewa qala ya qaumi, da yake cewa itabil mursal itabil man la yasalukum ajran wa hum muhtadun ma la abdul ladhi fadarani wa la turja'un attakhadhu min duni aliha in yuridina Rahman, har zuwa ƙarshe da yake cewa wa ma anzalna ala qaumi, Allah yake cewa min jindin mina sama ma kunna mudari. Bayan sun halakar da shi, da aka ce da shi qila dukhulul janna, sai aka ce da shi shiga aljanna. In ka bi ma kissar tafsirin zaka ga cewa shi wannan Habibin Najjar ko mumin ali fir'auna, ai da ransa masu tafsiri suka ce shiga aljanna. To wannan shine ɗamar rida, suna kashe shi yana jin daɗi tun a raye sai shiga aljanna. Haka wata kissa ta ƙarshe da zan ba da misali ita shine kissar ashabul ukhdudi da aka haƙa musu ganuwar wuta suna faɗa ciki suna mutuwa. Wutul ashabul ukhdud annar zata laqud izum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'alun bil mu'minina shuhud ɗin nan. To wannan jefa sun da suke, har wata mata ta zo za ta shiga cikin wutar, ta ji tsoro, ɗanta a bayanta jariri ya yi magana ya ce da ita ko ki shiga ya umma. Eh, wannan a zahiri ne, a baɗini ba abin haka yake ba. Ya ce in dai dan ni ne ki shiga ba matsala. Ta waɗa cikin wutar da shi a bayanta da aka, saboda an ce su kafirta. To wannan shi ake kira ɗa'amu bardin rida, wato ɗanɗanon sanyin nan na yardar Ubangiji subhanahu wataala, da in bawa ya ɗanɗana shi ko me sai iya ɗauka. Shi yasa ba wai Juriya ce ta zahiri kawai ake mutum zaga an jefa shi, an kashe shi, ana masa yana murmushi, ana rataye shi ko an kashe shi yana murmushi. A yarda ce, tsananin yarda ce da Allah subhanahu wataala, sai ya ji baya jin wannan abubuwan da ake masa. Ko wa qauluhu, da faɗin sa, wa bima yajulu al-murid fil mulki an al-akwan az-zulmaniyya, da me ba muridi yake yin juyawa ko a cikin mulki gabarin akwano na duhu, ma'ana yake barinta, da abin da yake juyawa a cikin malakutu na ilimi da mafhumi. Shin akwai wannan zuwa dai ƙarshen tambayoyin da mun karanta su dama ɗazu. Aljawab, Shujani ya ce hala kulluhu, wannan dukkaninsa, amsar wannan gaba ɗaya abubuwan da suka faɗe faɗa, inna jawalanil muridi, cewa jujjuyawa yawon da muridi yake a cikin alamul mulki wal malakuti, wannan halaro guda biyu, alamul mulki da alamul malakuti, imma bil khayali, ko dai da khayali ne, tunaninsa ne kawai yake tafiya zuwa can. In tunaninsa ya tafi can kuma sai ruhinsa da jikinsa gaba ɗaya sai zamana ya narke a ciki. Aw bil arwahi, ko kuma ruhinsa ne yake fita ya tafi cikin wannan alamul mulku da alamul malakuti ya zaga. A kullu zalika la yakunu, wannan duk baya kasance ya bil ulumi wal fuhumi, ta hanyar ilimi ko fahimta. Za ka iya samun mutumin da ba shi da ilimin komai ko ba shi da fahimtar komai, to amma idan Allah ya jazabarsa zuwa halararsa, to khayal ɗinsa sai ya sumu, sai ya ɗaukaka. Na sha ina yawan faɗan magana mafhumul khayal a wajen sufiya, musamman a Shehul Akbar mai shine Muhiddin bin al-Arabi. Zaka ga cewa yayi bayani akan haske na khayal, shi khayal ɗin nan shine kusan komai a duniya. Yawwa, to khayal ɗinka kana zaune a nan zai iya kai ka duk halarar da za ka yawo cikin halarorin nan da ake magana, zai iya kai ka. Tare da jikinka yana nan amma hayal ɗinka yana can. To wannan hayal ɗin zai iya hayyalo maka komai, kuma sannan in ƙarfin hayali ya kai ƙarfi zai iya maka tasrifi da komai da yanda ake yi. Wannan kenan. To don haka amma ilimin da fahimta duk ba zai baka wannan ba. Bal anwar qudusiyya, bal anwarul qudusiyya, shi ya ce a hasake ne na qudusiyya maqzufa da ake jefa ta a cikin halara ta Ubangiji, tare da take zuwa alaman waradat da take zuwa ga wanda aka niyya ta zo kansa, fatuksibuhu bidhalika safa'an, sai ta tsururutan masa, ma'ana ta sabar masa da ainihin hasake, afuwa na tsarki na zuciya, wa tamkinin da tsayawa, ma'ana tamkini kafuwa kenan, wa qurban da kusanci daga halara ta Ubangiji subhanahu wataala. Yuqaddiru ko yuqaddaru bi sababi tilka an, duk wannan ana kaddara shi da sababin wannan tamkini da qurbi da aka bashi, ana kaddara shi alal jawlani, akan wannan jawlani da yake yi fil maliki wal malakut wal jabaruti wa haisu arada Allah, da duk inda Allah ya so ya jawlani zai zaga. Amma da ya tambayi shi Tijjani ya ce da shi me Kamaru tauhidi, wato watan tauhidi wanda ake samu daga ake yake yin samun madadi daga shamsul ma'arifi, ko shamsul ma'arif, wato ranan nan ta ma'arifa, wanda shine wato wannan duk tashbihi ne na sufaye wanda yake da wani ma'ana mai zurfi. Bari in kusantar mana da ma'ana gaba ɗaya. Kaga kamar yadda muke cewa solar system. Solar system shine wannan system namu da muke kai muwar duniya, ko wanda rana ita ce markazinta, sauran kuma duniyoyi guda tara nan da muke da su, ko in ce guda takwas, ko ma dai guda nawa ne da suke zagawa wannan, afuwa ya sunansa, a orbit ɗin mu gabaki ɗaya. To tunda rana tana markazi, to wata yana samun madadi da sauran ma duk duniyoyin mu suna samun madadi ne daga hasken rana, energy na rana. To wannan energy shi ake kwatantawa da cewa ga shamsul ma'arif, yanda kundin ma'arifai yake, sannan kuma ga wata yana zagawa yana samun madadi da ita, da rana yana zaga ta, yana zaga ta. To shine shi ya ce abin da ake nufi da kamar tauhidi shine watan tauhidi, shine shuhudul wahdaniyya, shine mutum ya ga wahdaniyya ta Allah subhanahu wata'ala shuhudan zauqiyya, shuhudi wato gani na zauki, ko a cikin dukkan wa kashifan da kashafi iyaniyan yaqiniyan na yaqini a cikin jami'a muftaraqatul wujud, abin da duk ya rarraba a halittar Allah, to zai dinga ganin shuhudi na Ubangiji subhanahu wata'ala a ciki, hatta yara jami'a muftaraqatiha, har ya ga duk rarrabuwar halittar nan gabaki ɗaya, fittihadiha, a cikin haduwarta kuma a waje guda, kal jawharil fard, kamar wani dunkulan ainihin jauhari ne, ko mu ci durra ƙwaya, wata jauhari guda ɗaya, alladhi la yaqbalu al-qasma, wanda baya rabuwa. Wa hadha shuhud, wannan shuhudi, law rama gairahu, da ne wani sa, da zai nemi wani sa, lam yaqdir, ba zai iya ba, min mudala'atil kasarati, saboda ganin kasara cewa nan an yi kaza, nan an yi kaza, a ce ya za a kuma a ce sun zama abu ɗaya ne ko asali ɗaya ne da su. To wannan kenan. Wa yu'abbaru anhu inda al-arifina, a wajen arifai ana kiran wannan abun bit taqriril mutlaq, suna kiran shi at-taqriril mutlaq, wala wana kama a ce rahoto sakakke ko kuma tabbatarwa wadda take sakakkiya, ka gama itlaqin imani kenan. Wala yunalu, ba a samun wannan illa ba da safa'il ma'rifati, sai mutum ya samu haske da tsarkaka na ma'arifa, wa kamaliya, kuma da cikar, to sannan zai samu wannan abun. Wa qawluhu, da faɗinsa kuma, wa ma riyahu saba. Me ake nufi da riyahu saba? Shine sai ya ce hiya anwarul minani, ita ce haske hasken nan na baye-baye, almustamil, wadda ta tattaro ala anwarul qudsiyya, alal anwarul qudsiyya, game da haske hasken nan na qudsiyya ta Ubangiji, wal ahwalul aliyya, da hali wanda yake maɗaukaki, azzakiya wa taharati, da tsarki, was safa'i, da dai tsaukaka, wal garq, da kuma nutsewa a cikin bahar yaqini, kogin nan na yaqini. Wa yu'abbaru anhu, shi kuma a wajen sufaye shi ake masa magana, inda al'arifi ne shi ake kira bil jazaba, kamar yadda na faɗa da su jazaba. In Allah ya jazaban mutum to shi kenan. Kuma ta ci biye da al'adafi, kuma tana zuwa da hannun nan na tausasawa na Ubangiji subhanahu wataala ga wanda ya so. Sun aka jazabarka sai ka zamo ka samu kuma luɗufi na Ubangiji subhanahu wataala. Sannan wastafa wa Allah yana zuwa ta hanyar wanda Allah ya zaɓe shi, wa ahalahu, ya bashi kamar iko, ya sa shi ya samu tantance shi domin mai limu dala a hadaratihi, don mu dala alhadararsa, warta za kuma yadda da shi. Fa idza waradat alal arwahi, idan wannan zaɓi ya zo kan ruhi, awul qulubi, ko zuciya, zukata, aw alal asrar, ko asraru, abin da yafi cikin zuciya kenan, akhadha ta, to sai ta riƙe zuciya, wajaba ta, sai jazaba ta, sai ta jazbata ila alhadrati, zuwa halara, bi hukumil qahar, da hukuncin nan na ƙari na Ubangiji, har ya zamo babu la tuqaddaru, la taqdiru, ba ta da iko ala takhallufi an hada, ta iya, ma'ana ba zai yi ta iya yin takhallufi ga Ubangiji subhanahu wataala ba. Wa wurudaha, abinda ake kira wurudin ta, ana inna ma huwa min mahdi minnatil haqqi, shi ma yana zuwa ne daga halara ta tsantsar minna ta Ubangiji, bila sababin, ba tare da sababi ba. Kada mutum ya ce lallai ga abin da zai yi ya samu wannan. Bal bi hukumi inayatul haqqi, ana samun wannan jazba ta Ubangiji ne ta hanyar kulawar Allah subhanahu wata'ala ga duk wanda ya yana tare da shi. Wa qad la yakuna, wa qad yakuna shehu hadir, a wannan lokacin da aka yi wa bawa wannan, to shehin mutum zai iya zama hadiran, yana huduri tare da shi. Wa qad la yakuna hadiran, zai kuma iya zama ba tare da hudurinsa ba. Wa qad ta'ati bi ta'ati, takan iya zuwa bi tawajjuhi himmati shehi, ta hanyar himmar da shehin ya dora mutum, da himmar shehi da zuciyar shehi yadda take da himma, to za ta iya zuwa wannan baye bayan ta wannan ɓangaren. Idza aradaha min Allah, idan Allah ya nufi ta, min Allah, sai ta zo da ba'da talamizatihi, da sashin almajiransa. Wa qad tamtani, takan ki zuwa, wala tu'assiru, kuma ba za ta zo ta tasiri a cikin, ma'ana fi himmatu, himma shi ba za ta tasiri a cikin wannan batun da kamar da bayan da shi ne faɗa ya ce a tsantsar zaɓi ne da Ubangiji subhanahu wata'ala. Amma tambayar da aka ce, shin shehi yana shiryawa zuwa ga Allah ne bi maqalihi, da faɗansa, au dalun alallahi bi af'alihi, ko da ayyukansa, ko shin yana da ƙarfi da yake jawo arwahi zuwa halara ta ƙudusiya, ko ba shi da shi? Amsar wannan shi ne ce haƙiƙa dilalar da yake, wa ana yanda shi yake dilala zuwa ga Allah da to yana yi ne bi kulliyati, da kulliyarsa, zahiran wa baɗinan, zahiri da baɗini, bi aqwalihi, da zantukansa, wa af'alihi, da ayyukansa, wa ahwalihi, da halayensa, wa harakatihi, da motsinsa, wa sakanati, da sakana, da nutsuwarsa. Wato duk motsinsa da zai yi, to shi a yana shirya zuwa ga Allah ne da duk motsinsa, ba da wani ɓangare guda ɗaya ba. Wa qawluhu, da faɗinsa kuma da ya ce ma jalbatal arwahi, zuwa akhir tambayar da aka yi masa. Shi ma tambayar amsa wannan shi ne ya ce yana cikin abin da aka faɗa fi jawabin rihus saba, wato amsar rihus saba ɗin nan, cewa abin da yake jalabar ruhi shi ma dai kamar yadda aka faɗa a cikin rihus saba na baya, cewa tsantsar na ainihin zaɓi ne na Ubangiji, ba wani abu ne yake ba mutum wannan ba. Wa qawluhu, haka nan faɗin sa da ya ce wa ma yuta fi shay, ma ake kudirce a cikin shehi, ko zuwa ƙarshen tambayar da yayi, saboda bana so in ta maimaita tambayar. Fa in kan shi ne ce aljawab, amsa akan wannan a cikin wannan gaba ɗaya shine shi shehi a cikin hanya bi manzilatid dalili, kamar misalin jagora ne. An ce ad-dalil kamar Wanda ya zamo shine mai nuna muku hanya, can an bita akwai matsala. Shine ce ya rufe dariqa wa mukhawifa wa makhawifa ko wa makhawifiha, ya san hanya da wajen hadarinta da wajen tsoronta. Waya iddu li kulli mahallin ma yastahiqu min ar-rahilati wa zari, kuma kowace kwana da aka yi ta matsala to zai tanadar wa wannan wajen abin da ya cancanta na daga abin hawa da zai tsallake da kuma a kusuri da za a ɗauka. Shine kamar zai iya ce maka to ga abin da za ka ɗauka karanta lokacin da ka je makami kaza, ga abin da za ka karanta, ga kuma abin da za a yi maka, ga abin da za a tura ka can ka da sauransu. Wa huwa lil arwahi wal qulubi manzilati dabibi, shi shehi tsakaninsa da zuciyar kamar misalin likita ne da mara lafiya. Almahir lace likitan ya zamo kwararre cikin sanin rashin lafiya da suke bijirowa ko da yaushe. Wa min aina maddata, da ina ne maddata, ma'ana me da me aka yi wannan ciwon, wa kaifiyatu mu'alajata, kuma ya za a maganin ta, kama kamman da yawan abu shine dos kenan, kamar da bature yake cewa dos ko shine kamman, wa kaifan da kuma kaifiya, yaya za a yi a haɗa maganin ko a shashi, wa ma'arifatul adwiyati da kuma sanin magunguna kala kala, ya san akwai magani na kamfani kaza, ya san na kamfani kaza, ya san me giram kaza ne zai yi, ko kuma ga sunan dai kamar yadda aka sani a cikin harkar asibiti. Ko ba hala gayatu ma in sannan wa ma'rifatul adwiyati allati riqi ala tilka al-amrad, da irin da zai ba wa kowace rashin lafiya, hatta ta'uda al-qulub wal arwah ila kamal sihhatiha, har zuciya ta dawo kyawun su lafiyarta. Ba hala gayatu ma inda shi Shehu Tijani ce to wannan shine ƙarshen abin da yake wajen shehi. Bayan wannan ba wani abu na da zai shehi zai iya maka, misali na ga fuyudatu da tajalliyatu da anwaru da asraru da ahwalu da ulumu da ma'arifu da tauhidi da tafridi da taraki, ma'ana tauhidi da tsarkakiya da tafridi da tauhidi kaɗayantawa da tafridi kaɗaitawa wa taraki da ɗaukakar da bawa daga wannan manzila zuwa waccan fil manazil wal maqamati kenan. Fa inna ma huwa biyadil khallaqil wahid, duk a hannun Allah subhanahu wataala shi kaɗai yake, yudi man ya sha'u, yana ba wanda ya so, ma ya sha'u abin da ya so, wayam na kuma ya hana man ya sha'u ma ya sha'u, ya hana wanda ya so abin da ya so. Ko wa shehu, shi shehi anan sababin fi zalika, kawai sababi ne fi zalika alal qanunil mazkur awwalan, bisa waccan doka da aka faɗa cewa kamar du matafiyi ne da wannan ɗinsa. Qawlu faɗin mai tambaya da ya tambaya yake tambayar shin shehi yana da tasrifi a cikin ruhi ko a barzawul arwahi, wannan tambayar Shehu Tijjani ko wa as'alu an ahwali shaykh wa an sababi fi kauni taratan waye waye duk zuwa ƙarshe ana yi masa jam'i sai ya ce wasala aljawab, amsa akan wannan, shi ruhin ruhi shine ruhi na ruhi ko ruhu hadratul qudus, shine ruhi na halar qudusiyya wanda yake zuwa bil faidi da kwaranye al aqdas mafi tsarki, mashahunan wanda aka cika shi aka yi mai caji bil ma'arifa da ma'anoni da ma'arifofi da ulumu da asraru wal anwar da hiksake wal hikamu da hukunci wal hikamu da hikimomi war raqa'iqi da raqa'iqu, an ce raqa'iqu shi ma wasu abubuwa masu ainihin santsin gaske na ma'arifa, wal tuhafu da baye-baye, wal mawahibi da baye-baye dai, ko an ce tuhufa kyauta, baye-baye shi kuma wancan wallan da ba a samun ta, la tudraku wa la tuqalu bil wal akhlaqu, ko ba a riskarta kuma ba a riƙe ta. Wal akhlaq wal ahwal wal yaqin wat tauhid wal kashf at tam wash shuhud al akbar, ko wal ma'rifatu al baligha al ghaya fi jami'il maratibi, da sanin akhlaqu da ahwalu da yaqini da tauhidi da kashafi cikakke da shuhudi mafi girma da ma'arifa wadda take kaiwa matuƙa a cikin dukkan martabobi, ma'arifa zauqiyya iya ainiya ta ainihin itikadiya. Hadha huwa ruhu, to wannan shi ake kira a wajensu da ruhul arwahi ko ruhul ruhi. Wal arwahu, shi ruhi lahu ga wannan hali kal ajsadi, kamar jiki ne, alkasifati lil arwahil hayawaniya, tudir, kamar jiki ne da yake da akwai arwahu wanda yake ake sa masa ruhi, shine al-arwahil hayawaniya tudirul ajsad, ita ruhi ita take juye jikin dan adam. Wa ayi ruhun, kuma kowane irin ruhi min arwahil bashari yura, ana ganin shi fi hadha ruhu, ana ganin wannan ruhin a cikin sa, wato ruhin ruhi. Wa turakabu fiha, ana ɗora ta akan takatar kibil arwahil hayawaniya, kamar yadda ake shigar da ruhi nan cikin jiki namu, to shi ma ruhin kansa ana shigar da wani ruhin ruhi a cikinsa. Kana zalika ruhi hayyan, shi ma yana raye bil hayatil abadiyya, shi kuma ta hayati da rayuwa ta har abada, albaqiya la yadaru alaiha mautun, ba ta mutuwa.
La fi dunya wa la fil akhirati, ko a duniya ko a lahira, cire ta ake kawai. Wala tazuqul mautata allati tazuqu hal bashar, ita ba ta ɗanɗana mutuwar da 'yan adam suke ɗanɗana. Innahu innama mautatul ibarati, shi kawai mutuwar ibara ce cewa za a cire ta daga jikin ma'abocinta, sannan wa thumma tattasil bima la ma'rifata bi aqai. In aka cire, to za a je a ittisalinta da wani abu wanda Allah ne kawai ya san shi, ko min wujuhin na'imi ne, daga fusaku na ni'ima, walla zata da jin daɗi wanda ba za a iya misalta ta ba, wala ya kilu hal illa mar'a, kuma wanda zai fahimci ta sai wanda ya ganta ko ya riski wannan abu, ma'ana aka kai ruhin nasa wajen. Wa ila hada, zuwa wannan ne Allah subhanahu wataala yake cewa: aw man kana mayitan, shin baka ga wanda ya mutu ba? Misalin wanda ya mutu fa ahayana, sai muka nuna, sai muka raya shi, waje anna lahu nuran, muka sanya masa haske, yamshi bihi fi nas, yana tafiya da shi a cikin mutane, kamar masaluhu fi zulmati laysa bi kharijin minha. Ko wa amma barzakhiyatul arwah, amma barzakhiyya, an ce barzakhiyya rayuwa tsakanin mutuwa da rayuwa kenan, shine barzakh asali. To barzakhiyar arwahu, a ɗauke su bayan an cire su a kai su waje, fahiyar arwahul wasila ila hadratil, ita ce ruhika da suke saduwa zuwa halar Ubangiji da cikar ma'arifa, wa safa'il yaqini, da tsarkin yaqini, wa ruhul mushahada, da ruhi na mushahada, wanda barzakhu hallati bainaha wa bainal hadrati hiya al-haqiqatul muhammadiyya, ita ce abin da ke tsakanin su da haqiqa, ita ce haqiqa muhammadiyya alaihi salatu wassalam, la gaira. Dan haka a nan wala barzakhiyata da shehi, shi shehi ba shi da barzakhiyya a nan wajen, barzakhiyya ta manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama, shine ake cewa da shi al-barzakhul a'la, ko babban barzakhi. Ko wa hal gayati tawalli shaykhu lil muridi, shin inuwa wani lokaci ne shehi yake sahibtan muridi? Shin yana ɗaukan sa ne har sai ya kai shi zuwa hadara sannan ya rabu da shi, ko koya abin yake? Shehu ya ce ilam, ka sani, annahu yanfasimu anhu, shi shehi yana rabuwa da muridinsa ne da zarar ya je ila, ya yi wusuli ila mudala'atil hadratil ilahiyya, wala yabqa alaihi min mulahadati shehi. Daga wannan lokacin ba abin da zai zamo tsakanin shehi da wannan muridi da ya wusuli zuwa gare shi, sai dai ya dinga ganin girman sa a matsayin wanda ya ɗauko shi ya kawo shi wannan wuri, da girmama shi bi ma'arifatin. Amma a wannan lokacin wa ma'arifatin shufufu rutbati, cewa ya san ɗaukakar darajarsa a kansa, cewa wannan fa minna sau duk wani abu da nake takama ta hanyar sa ya zo. Fa innahu in qada tilmizu nazarahu an hadha fi haqqi shaykhihi, domin shi muridi ko ya kai mukamin wusuli, idan ya zamo ya yanke kallonsa ga barin shehinsa, ko ya daina ganin girmansa, Shehu Tijjani ce suluba, za a yi masa salbu wa ɗuri da akuri shi daga halara, domin kamar ya zama shehi ba shi da uba kenan. Wa ƙauna ahwali shekhi taratan yujma, wani lokacin da kake kasancewa shehi ana tara shi akan kankin kansa, ko a tara shi kan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko a tara shi bisa Ubangiji subhanahu wataala. Amsa wannan shine la munafata, babu korewa tsakanin waɗannan. Wa in dalla ala nabi, domin shehi idan yayi shirye mutum zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, to sai a haɗa shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan sai zamo jam'in sa ana cewa jam'an ala Allah li annahu sallallahu alaihi wasallama, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ka kai bawa wajen manzon Allah, to ka kai shi wajen Allah subhanahu wataala. Saboda me? Saboda kasancewarsa al-khalifatul mutlaq, shine halifa mutlaqi na Allah subhanahu wataala, anallahi zahiran wa batinan, zahiri da batini. Fal mujtami alaihi, wanda to aka taru akan shi kuwa, to shine aka taru zuwa ga Allah a gare shi. Au dalla shehu, idan kuma shehi yayi kamar yayi dilala akan kankin kansa bil jam'i, ta hanyar jam'i, fa huwa khalifatun nabi. To shi ma a wannan lokacin, ma'ana idan kaga shehin ya zama ya nuna kansa ga muridansa a wannan lokaci, to ya hau halara ta halifanci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, wanda shi kuma in ya halifan, idan kai ka san shi, to ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ka san manzon Allah, ka san Allah. Saboda haka abin kamar can ne a wannan lokacin. Saboda haka akwai lokacin da shi zai nuna masa kanka, masa kansa, ya kuma ce ka riƙe shi, sairinka tare da shi za ku ci gaba da, ko kuma idan kuka yi nisa a sairin, zai cire kansa ya ɗaura ka hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya zama na sairinka na Muhammadi, ko kuma ya ɗaura ka a kan sairi na Ubangiji subhanahu wata'ala daga ƙarshe. Don haka wannan shine amsar abin da Shehu Tijjani yake faɗa.
Akan wannan amsa za mu ƙara tambaya ɗaya kafin mu rufe. Shine an tambaye shi Tijjani wani baici da yake cewa wani sashen arifai, shi Aliyu Harazimi ya tambaye shi na cewa kuma baiti na arifai da yake cewa ainani ainani lam yaktubuhu ma qalamun fi kulli ainin min al ainani nunani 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 lam yaktubuhu ma qalamun fi kulli nunin min nunani ainani. Wato akwai ainihi guda biyu, ainani ainani, ainihi da ainihi guda biyu guda biyu, lam yaktubuhu ma qalamun, alƙalami bai rubuta su ba, fi kulli ainin, a cikin kowane ainihi, min al ainan, daga ainan nan guda biyu suna ɗauke da nuni guda biyu. Sai kuma ya ce nuna ne nuna ne, ko nuni guda biyu da wani nunin guda biyu, lam yaktubuhu ma qalamun, alƙalamin bai rubuta su ba, fi kulli nunin, a cikin kowane nuni, minan nuna ne, daga cikin wannan nunin guda biyu, aina ne, yana da ainihi guda biyu ko idanuwa guda biyu. To sai aka tambaye Shehu Tijjani, aka tambaye shi aka ce me game da wannan baiti? Sai Shehu Tijjani ya ce ba jaba radiyallahu anhu bima nasu ilam ka sani annal ainal ula, aini na farko da aka ce ainani ko ainihul wajiba, ana nufin ainihin shi dan adam wanda yake na wajibul, ainihin Ubangiji subhanahu wata'ala wanda yake wajibul wujudi li zatiha min zatiha. Allah subhanahu wata'ala wajibul wujudi ko min kulli wajihin wa bi kulli itibarin, Allah wajibul wujudi ne kuma yadda muka sani. Amma ainihi guda biyu da aka ce aini guda ta biyu, aina ne aina ne ko ta biyun, shi Tijjani ya ce ainika kai ainihinka ake magana a kanta, alja'izatul wujudi, wadda take ita ja'izatul wujudi ce. So mun samuwarka kai a matsayin ka na dan adam, aiko samuwarka mai ce iri ce, ba wajiba ba ce Allah ya ta'ala, a'a ja'iza ce samuwarka, da samuwarka da ka a same ka ta wata fuskar ja'iza ce. Shi jani ce kuma ta wata fuskar wajibatul wujudi ce. Ta yaya? Fa innaha min zatiha li zatiha, domin ita zatinka ta bin nisba in ka kwatanta ta da zatinka to ja'izatul wujudi ce, za a iya yin ka, za a iya ba yin ka ba. Ta wani fuskar kuma cewa ya ta'allaka ga mashi'ar Allah cewa za a halicce ka, to a wannan lokacin kuma sai ka zama wajibul wujudi, kai ma ka zama ka samu, saboda Allah ya kaddara mashi'arsa cewa lallai sai ka samu, to ka zama wajibul wujudi. Domin da mashi'ar Allah bata kaddara za ka samu ba, sai ka tashi daga wajibul wujudin ka sai ka koma ainihin ja'izul wujudi kenan. Yawwa, dan haka shi jani min ta bi wujudi wai hadatul ilmi, da kuma kewayewar ilimin Ubangiji subhanahu wata'ala da ita, cewa ya santa ga kamar ta, ga yanta, ga arzikinta, ga abinta, ga abinta. Wa qawluhu, faɗin sa kuma da ya ce fi kulli ainin, da ya ce a cikin kowane ainihi akwai nuni guda biyu. Na farko ana nufin ananiyatul haqqi da Allah yake cewa ana ɗin nan, ana ɗin nan ta Ubangiji ita ce ake nufi ta farko. Wasaniyatu kuma ananiyatul abdi, ananiyata bawa, bawa ya ce ana gani, ko abin da wasu masu falsafa suke cewa kogito ko. Wadhalika annahu lamma tanazzala bihi sirrul qudsi Allahuti, yana nufin cewa ana lokacin da sirri na kudura na Ubangiji subhanahu wataala, na qudsiyyar Ubangiji, na lahutu dinsa ya sauka, bima sahibahu min al'amal, da abin da ya riske shi ko ya abokance shi na Ubangiji, hasakin Ubangiji, wanda hankali ya kasa fahimtar su ko da kankani ma, balle a ce ya iya kewayewa da shi, ya yi sirya ne kuma fi kulliyatil abdi, a cikin bawa baki ɗayansa ko izalika sirru wa nur arahu Allah. To a wannan lokacin sai Allah ya nuna wa shi bawa mahau da'iratul gair wal gairiyya, cewa babu komai, an shafe wani wani ba wanda ba in ba Allah ba komai, shine la ilaha illallah. Balam ya baka fi shuhudil abdi, ba abin da zai wanzu a cikin shuhudi na Ubangiji na bawa subhanahu wataala, illa ahadin fi ahadin, sai ɗaya a cikin ɗaya, bisalbil muta'addid, ba ta hanyar za a janye magana ta'addud ya kidan yiwa, wa bi kulli wajihin, ta kowace fuska, wa bi kulli itibarin, da kuma kowane itibari, ba komai sai Allah. Wa fi hadha al-amri idan nazarun fi zati, to a wannan lokacin to bawa in ya kai wannan waje to sai ya zamo ya kalli ba ya kalli zatinsa, ko ba wani abu da zai karɓa, ba zai in ya kalli kuma kansa a lokacin sai ga aishi kadai ne, la yaqbalu ta'addud, ba zai iya rabuwa ba, ya rabu ya ce ni ga ni ga kuma wani ga kaza, lawalal gairiya. Wai za nazara fillahi, idan kuma ya kalli Allah, lam yar illa nafsahu, to mutum a wannan lokacin ba zai ga kowa ba sai kankin kansa ko. To a wannan lokacin ne sai mutum sai a yi aka yi ibara, su ba suka kiran wannan abin jam'il kulli, Suna kiransa aljam'ul kulli ko al-ittihadul haqq, ittihadul haqq kenan, haɗuwa ta gaskiya. Wal mahawul muhaqqaq, ko kuma mahawi, wato shafewa matabbaciya, an shafa komai, ba komai, la ilaha illallah. Wadhalika kulluhu bi sababi zuhuri dhalika sirr, wannan duk yana zuwa ne saboda bayyana sirrin Ubangiji subhanahu wataala, wan nur, da haske, fi a cikin sa, bagadda alaihi ma kana yajiduhu qabl, sai ya rufe abin da yake ji a tare da shi, min wujudihi, daga shi samu, min judihi, afwan, daga kyautayinsa, wa dawa'ir hissihi, daga, amma na ke cewa min wujudihi ne, daga samuwarsa, wa dawa'ir hissihi, daga kuma da'ira ta su, ta hissu nasa, ta jinsa. To a nan wurin fa inna nazara fi aini nafsi, in ya kalli ainihin kansa, allati hiya wajibatul wujudi, wadda ita ce wajibatul wujudi, maimakon tunda ta ta'allaka da mashiyar Allah, min wajihin, wa ja'izatul wujudi min wajihin, ko kuma ta zamo ja'izatul wujudi ta wata fuskar, saboda ba shi ba Ubangiji ba ne, ba Allah ba ne ba wanda yake wajibul wujudi. To a nan wurin to si nazara fiha ananiyata, sai ga alaniyarsa a cikinsa. Aina ananiyatul haqqi, ita ce ainihin ana ta Ubangiji. Wa ananiyatul haqqi, ana kuma ta Ubangiji shine ainihin ananiyarsa, ana tasa. Fa kuma ananiyata ne, dan haka ananiya ce guda biyu, ana ta bawa da ana ta Ubangiji, qa'imatani, ko suna tsayawa fihi a cikin bawa, da rakan zauqiyan, wato yana mai riska ta zauƙi da hissi da shuhudi. Wannan ainihin na biyu, ainal ain lati fiha nunani, nuna ananiyati wa nuna ananiyatul haqi. Wa idza nazar ainal haqi aina nafsihi, idan ya duba ainihin Ubangiji, ainihin nafs kansa, wa waje da fi ainal haqi nunan ananiyatul haqi, da ya duba cewa ainihin ananiya ta Ubangiji ita ce ananiya tashi a wannan lokacin, to sai ya zamo, amma kamar da shi ne ke faɗa ne, yake cewa wannan ananiyar ko ana riskanta bi zauƙi wal kashfi la bil maqali. Dan haka ba magana ce ta mutum lallai sai ya fahimci abin yanda yake a haka ba, ba a fahimta ta hanyar karatu da hanyar a'a, sai dai mutum ya fahimci abin ta hanyar zauƙi idan ya kai wannan. Kamar da shi Jani zai faɗa a ƙarƙashin amsar ta ƙaribi ne yake kusantar da hankalin mutane yake. A baiti na biyu da ya ce nuna ni nuna ni, na farko shi ma ananiyar ka ake magana, la'annaka in qulta ana, da mun da zaka ce ana ni fi hadal mahalla, a wannan mahalli, sai ka samu wajatta, ai kai kake cewa ana din ko hiyal qa'ila, kankin kanka ce ne. To haka nuni na farko kenan. Sai kuma ka samu da Allah subhanahu wata'ala, wajatta ainul haqi hiyal qa'ila, sai ka samu cewa a ainihin Ubangiji subhanahu wata'ala shine yake cewa ana. Fa hiya nuna ne fi ainani, wato sai ta zamo nuni ne guda biyu a cikin ainihi guda biyu, kai kana faɗa, Allah yana faɗa. Amma nuni na biyu shine ananiya ainihi ta Ubangiji subhanahu wataala, wadda zaka je na cewa ana, misali faɗin Allah da yake cewa innani ana Allahu la ilaha illa ana, haka Allah Ubangiji yake cewa ko, sai ka samu cewa wannan kalma ita ce ainihin gaskiya, ainihin Ubangiji subhanahu wataala shi yake faɗan wannan. Wa ainihin hiyar ƙa'ida, kuma a daidai lokacin zaka ji kamar ai kai kake faɗa cewa ana innani ana Allahu la ilaha illa ana, saboda me? Kai a ganinka ka samu ittihadi, ka samu ittihadi a wannan lokacin, wato haɗuwa. Wa hadha kullu fi nazar al-abd, fa ƙarshe jani ce wannan duk faɗi ne a cikin bawa, bawa ne ke ganin haka, amma shi Allah jalla ya ɗaukaka an yakuna fi hadha fi shuhudi, ya kasance yana ganin yana da ya kasance wannan ya kasance a cikin shuhudinsa. Bari ilimin Allah da riskarsa yana gaba da wannan. Wala taltabisu alayhi al, ba wani hali da zai masa iltibasi. Wato kamar da abin da ya faɗa shi jani a baya, kai bawa kai kake iltibasi, kake samun kamar a ce confusion, ka ce a'a, can ni ne ko ba ni ba ne ba. Amma Allah shi babu wannan a tare da shi. Fa ananiyatul haqqi huna tajidu fiha ainaka wa ainaka sabita tani bin nazari. Shi ne ce a nan wurin da rububiyya da ubudiyya ba sa canjawa Ubangiji subhanahu wataala. Dan haka ananiya ka kai kake kallanta a matsayin ananiya ta Ubangiji, ananiya Ubangiji ananiyar ka ce da kace ana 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 Allahu da Ubangiji subhanahu wataala. To wannan kenan. Shi ne ce wannan shine abin da za mu iya faɗa. Wara wa wara'ahu, a bayan wannan kuma akwai abin da ba zai iya ɗarsuwa a zuciyar mutum ba. Wala tukshafu anhu da'iratul maqali, da'ira ta zance ba za ta iya warware wannan mas'ala ba. Min imla'ihi, shi Ali Razumi ce wannan amsa ta ƙare daga Imla'in Shehu Tijjani da ya yi mana, yayi shi mai akan yayi wa waye wa shifta ya rubuta, shine al-Allamatul Darraka al-Fahama Sayyidul Mukhtar bin Talib Tilmisani, dan mutumin Tilmisani na Algeria ko. Shi Aliyu Razumi shi huwa min ajalla ashabu sayyidina, yana ɗaya daga cikin manyan almajiran Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wa akbaruhum ilmin, wanda ya fi su yawan ilimi, wa awsa'uhum ilmin, mafi girman su kuma haƙuri. Wa min khaddi, ce daga rubutunsa ne ma na kaltu na ciro wannan amsa ta Shehu Tijjani, wassalam. To, a nan wurin akwai tambaya guda ɗaya wadda ta yi ɗan tsayin da ba za mu iya shigewa da ita ba, don haka ina ga ko za mu ko da ke za mu iya gama da ita. Wasu ila an tambaye shi Tijjani an aljinna, game da aljanu, hal yadkhuluna aljannata, cewa za su shiga aljanna, wa yatanamuna, su ji daɗi a aljanna, kal adami yana kamar yan adam ko da yadda Allah ya gaya mana za mu je aljanna khalidina fiha ma damat samawati wal ardi kana. To yaya magana aljanu su kuma? Aw la nasiba lahum, ko su ba su da rabuwa aljanna? Wa hal yarja'una turaban, shin za a mai da su turbaya, kal hayawanat, kamar dabbobi, amla, ko kuwa? Fa ajaba, shi Shehu Tijani ya ce radiyallahu anhu, idan ka sani annal qawla alladhi yajibu al-masiru ilayhi, zancen da ya zamo dole kowa ma ya tafi zuwa gare shi kan wannan mas'ala ko, shine huwa annal haqqa wa huwa al-haqq wa huwa ainul haqqi. Shi ne ce kuma wannan zance shine ainihin magana ta gaskiya da kuma wasu da daidai, cewa aljanu mustawuna, sun yi daidai ma bani adama da bani adama a cikin umumi na takalifi da Allah ya ce ku yi sallah, ku yi sallah, ku yi imani da sauransu. Duk aljanu haka Allah ya musu wannan suma bi amrin, da umarni nasa, amran wa nahayin wata harimin wa wujuba, an umarce su, an hana su, an waye da sauransu. Wa fi umumin risala ta haka a cikin umumi na risala da manzan Allah an kirawo su, wadda a wato ila Allah, da kiransu da aka yi zuwa ga Allah, la farqa, babu bambanci tsakanin su baina adam, bani adama da ayan adam, fi hadha al-amr alladhi dhakarnahu, cikin duk abin da muka ambata na baya ɗin nan ko. Wala farqa, babu bambanci baina wa baina bani adam fi hadha al-amr alladhi dhaka bi qawadi, dalilai yankakku na nususul kitabi was sunnati, nasusi na alqur'ani da sunna ta manzon Allah, wal ijma'i, da ijma'i na malamai. Amma ta fuskar alqur'ani shine abin da Allah ya faɗa a cikin suratul Ahqaf ko ya hakaito mana ko wa israfna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qawmihim qalu ya qawmana inna sami'na kitaban ko unzila min ba'di Musa yahdi ila al-haqqi ila tariqin Musa ya qaumana ajibu da'i Allah, suke ta faɗa musu ko amsa kiran Allah ko ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min azabin alim. Ko ka gani kenan suna shiga ni'ima kuma za suna shiga wuta, tunda suka ce wa yujirkum min azabin alim. To a nan wurin shi jani ce abin da ya zo a cikin suratul Ahqaf, suratul Jinni ko inna sami gulu ila annahu samana falum jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba ya hadi ila rushdi fa amanna bi. Dan haka tunda suna da imani ko, to gashi nan dai. Daga kuma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faɗin sa da yake cewa bu'istu, an aiko ni, ila sakalai ne, zuwa nauyaye guda biyu, sikalai ne ko aljinnu wal insi. Wa huwa hadithun majmu'un ala sihhatihi wa tawaturi. Wannan hadisi da aka hada akan ingancin sa tawaturin sa zuwa manzon Allah. Kullu man taqada khilafahu kafara, duk wanda ya kidirce wani wannan abin to ya kafirta. Wani aqar ijma'ul ummah, haka nan ijma'un al'umma na ya hada akan cewa fi umumi risalati lana wa lahum, cewa risalan manzon Allah ta game mu mutane da su aljanu. Wa umumu da'awatina wa da'awatuhum ila Allah ta'ala, umumin da wato gamewar da'awarsu da da'awanmu da aka yi ya zo bisa harshen manzon Allah sallama. Wa fi umumi taklifin, kuma cikin umumi na umarninsa da aka yi bi qiyami bi amrillahi, cewa su tsaya da umarnin Allah. Wa su kana al'amru haka za to tunda lamarin ya kasance haka kuwa, su a nan fahum mustawuna lana, sun yi daidai da mu fi ma yashmilu alayhi umumul khidabi, cikin duk abin da zance na khidabin Ubangiji al'ilahi na Ubangiji wa nabawi da khidabi na Annabi sallama, cikin tabbatar da lada da uquba, ma'ana lada da azaba ga wanda ya bi ko wanda ya saba, da shiga aljanna da jin daɗi da biya da tsawo da ko limana da ga wanda ya ba Allah, au gafara lahu, ko ya gafarta masa ma'asihi, sabansa. Wa kana mu'minan, to a wani lokaci ya kasance mumini, minna wa minhum, wal azabu bin nar, haka nan azaba da wuta, wa dukulim, da shigar su wuta, liman asa, ga wanda ya saba kenan ko ga wanda kuma walam yughfar lahu, kuma a baka fata masa, minna daga gare su, daga minhum, minna daga gare mu, minhum daga gare su, duk za su shiga. Yashhadu lana, abin da yake mana shaida akan wannan shi da yake cewa ma arsalna min rasulin illa li da'a bi iznillah, ba aiko wani manzo ba sai dan abi shi da izinin Allah, da faɗin sa man yudi rasula faqad da Allah, wanda ya bi manzon Allah Ya bi Allah subhanahu wataala. To wannan ayoyi sadiqatin fi kulli man ursila, ta yi daidai, tana tabbata, ta yi gaskiya akan duk wanda Allah ya aiko zuwa gare shi da wani manzanni, liman amana billahi, ga wanda imani da Allah, wa qama, kuma ya tsaya, li ayati hududi, da kula da haddodinsa, wa ahkamihi, da hukunce hukuncensa, amran wa nahyan, fala farqa bainahum, babu bambanci tsakanin su, bainal adamin, da yan adam, fi hadha, a cikin wannan, lishimular risala, saboda gamewar risala ta manzo Allah, wa da'awati lillahi, da kira zuwa ga Allah, wa takalifu, da takalifi, bil qiyam, da tsayawa, bi amrillahi, da umarnin Allah, minna, daga cikin mu'minhu, daga gare su. Allah yana cewa: tilka hududullahi, wacce nan ka su ne iyakokin Allah, wa man yuti Allah, wanda diya ba Allah, wa rasulahu, da manzansa, yudkhiluhu, ko yudkhiluhu, za mu shigar da shi, jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidin fiha wa zalikal fawzul azim. Har zuwa faɗin sa da yake cewa wa lahum azabun muhin, ko da yake cewa wala sabata alladhina ta afwan wallati yatina bayyana misali afwan tilka illa rasul da jannatin min zalikal fawz man yasla wa rasul ta'adda hududahu nudkhiluhu naran khalidan fiha wa lahu azabun muhin. Ko mushtamilatin, ta tattaro, bi jami'a kamiya, daga duk hukunce hukuncenta, ala kulli fardin, daga dukkan wani mutum ɗaya daga afradil marsul, daga duk wanda aka aiko, ilaihim, zuwa gare su, alladhina amara rasul bi da'wati, man da manzo ya umarni a kira su zuwa ga Allah ta'ala. Allah yana cewa: wa man ya'mal min as-salihati, wanda ya aikata aiki na gari, min zakar, nan namiji ne, aw unsa, ko mace, huwa mu'min, shi yana mu'mini, fa ulaika yadkhuluna al-jannata, to nan suna shiga aljanna, wala yuzlamuna naqira, ba za a cuce su ba daidai da ɗan kan ƙwallon dabino. To fahiyya mushtamilatun, ta tattaro, ala kulli man ursila, dukkan wanda aka aiko ilayhim, zuwa gare su, wada ahum, ya kira zuwa ga Allah. Allah yana faɗa wata ayar ku yanda yake faɗa, yake cewa: rabbana innana samina munadan yunadi limani ku fa amanna rabbana fa inna zuna kafir anna sayi'atana wa tawaffana ma al rabbana atina ma atana rusulaka wala tukhzina, har zuwa abin da nake cewa min zakarin wa unsa wa huwa mu'minun. Ko ta tattaro a nan abin da duk wani mai risala da kira na mutum ko aljan yake iya riskarsa. Allah yana cewa: wa'adallahu al-mu'minina jannati tajri min tahtiha al-anharu. Allah ya yi alkawari ga mu'minai maza da mata aljanna wadda ƙoramu suke gudana ƙarƙashinta, cikin katangunta. Ko a wannan ayat ta tattaro ita ma aidan mutum da aljan. Allah yana faɗa: innal ladina amanu kana lahum jannatul firdaus nuzula, wanda suka imani Allah ya tattara musu aljanna firdaus kamar masauki. Kullu hadhihi al-ayatu amsala mushtamilatun ala kulli fardin. Duk wannan ayoyi da makamancin su tun sun haɗe, ba su ware mutum ba ne, a'a, sun haɗe mutum da aljan, kowa ya shiga ciki. Babu wala yultafatu, ba zan mutum ba zai juya ba, ila ma su dar zuwa abin da wasu mutane suka rubuta, fil awraqi, a takaddumin, ma yunaqidu hadha, abin da yake warware wannan ayoyi haza, fa inna tilka takhayyulatun aqliya, duk khayal ne na hankali wanda bai da dalili, ko bayyana butlan, wanda a fili suke cewa batattu ne, bi tasrihi nususul kitabi wa sunna, da sarihin nassosin alqur'ani da sunna ta manzo Allah, kamar zakarna, kamar yadda muka faɗa anifan a ɗazu, wa fi gaira hada wasun su, wa fi hadha kifayatul liman ta'ammala. Shi ya ce a cikin wannan akwai wanda ya isa, a jawabi da ya isa ga wanda ya nutsu. Wassalam, amince tabbata gare su. Intaha, abin da Shirjani ya mana ya faɗa ya ƙare. Mun ciro shi ne daga rubutun masoyin Musaidi Muhammad al-Mukhtar bin Talib, daga imla'in Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da ya masa, bi hifzihi wa lafzihi, da wannan ɗinsa da hifzinsa da laƙalinsa. To wannan kenan, insha Allah sai mu tsaya a nan. Gobe kuma insha Allah sai mu ɗora abin da yake gaba bi iznillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.